Masu sauraro, muhimman hanyoyin kasuwanci na duniya tun daga tekun Maliya zuwa mashigin ruwan Hormuz na ci gaba da komawa matattarar yaƙi da tashin hankali a yanzu haka. Manyan jiragen dakon kaya na fuskantar hare-hare, tattalin arzikin duniya kuma na fuskantar barazanar durƙushewa da hauhawar farashi sakamakon wannan gagarumin rashin tabbas. Sai dai a cikin wannan yanayi na ruɗani da ke laƙume kuɗaɗen mutane a faɗin duniya, wani kamfani ya kawo muku wata kyakkyawar damar da ba lallai ta maimaitu ba. MI Real Estate ya ƙaddamar da sabuwar Abuja Estate da ke Langel Didi a nan Kano kusa da Janguza. Za ku iya mallakar fili 40 by 40 da fara biyan 200,000 kacal, sannan duk wata ku ci gaba da biyan 100,000 na tsawon wata 27. Za kuma ku iya mallakar ƙaramin sa 20 by 40 da fara biyan ₦100,000 kacal, sannan duk wata ku ci gaba da biyan ₦50,000 na tsawon watanni 27. Kada ku bari wannan kyakkyawar dama ta wuce ku. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin mallakar naku. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a yanzu haka hanyoyin ruwa mafiya muhimmanci a duniya suna ci gaba da komawa fagen daga. Tun daga tekun Maliya har zuwa mashigin ruwan Hormuz, wanda suke cike da dakarun soji, jiragen ruwan kasuwanci da hanyoyin samar da kayayyaki na ƙasa da ƙasa na ci gaba da tsunduma cikin tashin hankali da rashin tabbas. Abinda a baya aka fi sani da yaƙin ƙasa, wanda ya ƙunshi hare-haren jiragen yaƙi da arangama kan iyakoki, a yanzu ya faɗaɗa zuwa tsakiyar teku. Da ƙasar Yaman, mayaƙan Houthi sun sanar da wani babban sauyi a tsarin yaƙin su. A yanzu ba wai kawai suna fafatawa ba ne domin kare kansu daga dakarun haɗin gwiwar da Saudiya ke jagoranta. Maimakon haka, sun fito da wani sabon tsari wanda suka kira da takunkumi da takunkumi, wato mai da martanin ƙawanya. A cewar kakakin sojin ƙungiyar Yahya Saree, lokacin da za a riƙa kai musu hari suna shanyewa ba tare da mai da martani mai zafi ta ruwa ba, a yanzu ya riga ya wuce. Sannan ya yi ikirarin jikkata da kuma hallaka ɗumbin dakarun da suke goyon bayan Saudiya a hare-haren baya-bayan nan da suka wuce, inda suka ci ɗaruruwan mayaƙa ne, ciki har da manyan kwamandoji da jami'an sojin Saudiya suka mutu ko kuma suka samu raunuka. Wanda masu sauraro, wannan sabon salo na yaƙi, kamar yadda jagororin Houthi suka bayyana, ya ginu ne akan wasu muhimman abubuwa guda uku da ba za a sauya su ba. Na farko shine mai da martani kai tsaye game da ƙawanyar da aka yi wa ƙasar Yaman, wato saka takunkumi a tekun Maliya don rama takunkumin da dakarun sojojin Saudiya suka ƙaƙaba wa dakarun Houthi. Na biyu kuma shine ƙudurinsu na kai farmaki babu ƙaƙƙautawa kan rundunar sojin Saudiya da hanyoyin samar da kayayyakinsu a duk inda suka gano su. Na uku kuma ya mayar da hankali ne wajen kare sararin samaniya da ƙasar Yaman gaba ɗaya daga duk wani kutse na ƙasashen waje. A wani jawabi da ya yi kwanan nan don bayyana wannan sauyin, Saree ya bayyana hakan a matsayin wani babban lamari na tarihi. Ya yi waiwaye zuwa shekarar 2015, lokacin da aka fara gagarumin katsalandan na soja a ƙasar Yaman, inda ya bayyana lokacin a matsayin wanda dakarun sojin ƙasar Saudiya suka ci karensu ba babbaka. Ya ce shekaru da yawa dakarun haɗin gwiwar ne ke tsara yadda yaƙin za ta kaya, amma a yau mayaƙan Houthi sun yi ikirarin juyar da alaƙar yaƙin. Saree ya jaddada cewa dakarunsu ba wai kawai sun yi nasarar jurewa matsin lambar ba ne, har ma sun yi nasarar tunkar tasirin Amurka na Isra'ila baki ɗaya, inda suka kai wani matsayi na ƙarfin soja da zai ba su damar faɗa a wannan fafatawar. Rahotannin baya-bayan nan daga majiyoyi a babban birnin Sana'a da ke ƙarƙashin ikon Houthi sun yi bayanin wani gagarumin farmaki ta ruwa. A cewarsu, sun yi nasarar kai hari kan manyan jiragen dakon mai guda takwas na Saudiya. Biyar daga cikin jiragen an tare su ne a tekun Maliya, yayin da sauran guda ukun kuma aka kai musu hari a yankin kudancin tekun Aden da kuma tekun Arabiyan. Wanda wannan cikas bai tsaya kawai kan hare-hare na kai tsaye ba. Majiyoyin Houthi sun ce sun tare wasu jiragen dakon mai guda 48 masu alaƙa da ƙasar Saudiya, inda suka hana su wucewa a tekun yankin tare da tilasta musu sauya alaƙar su gaba ɗaya su koma inda suka fito. Sannan kuma yaƙin ya shafi kadarorin sojin ruwa a gaɓar tekun Muka. Mayaƙan na Houthi sun yi ikirarin nutsarwa ko kuma cinna wuta ga wasu manyan jiragen ruwan ƙasar Saudiya guda biyu. Waɗannan jiragen ruwan, a cewar ƙungiyar, sun ɗauko makamai ne cike makil da kuma jami'an soji. Haka kuma a wannan farmakin an kai hari kan wasu kwale-kwalen sintiri na soja fiye da guda 10 da ake yi musu rakiya. Sannan mayaƙan na Houthi suka dage da cewa duk wani jirgin da suka kai wa hari na kasuwanci ne ko kuma na soji wanda ke da alaƙa da ƙasar Saudiya, kuma ko dai yana ɗauke da makamai ko kuma yana ɗauke da kayayyakin aiki.
Ko kuma sojoji domin tallafawa mayaƙan da Saudiya ke marawa baya a yankin da ake fafatawa a cikin ƙasar ta Yaman. A cikin ƙasar Yaman ɗin kuma, ƙungiyar ta ce ta kai hare-hare daban-daban har guda 14 kai tsaye kan sansanonin sojin Saudiya da manyan hanyoyin kai musu ɗauki a yankuna da dama, ciki har da Al-Ruwaq, Al-Hudaid, Al-Wade, Marib da kuma Moka. Wanda idan kun fahimta, masu sauraro, saƙon da ke fitowa daga bakin shugabannin Houthi a fili yana bayyana cewa suna son jawo yaƙin ya fito waje ne, inda suke mayar da takunkumin da aka ƙaƙaba wa Yaman zuwa wani babban ƙalubale na taɓarɓarewar tattalin arziki da harkokin zirga-zirga ga ƙasar Saudiya. Sakamakon kai hari hanyoyin jiragen ruwan da suka haɗa da tashoshin jiragen ruwan Saudiya, tattalin arzikin duniya, harkokin zirga-zirgar makamashi da hanyoyin ruwan yankin sun zama fagen ɗaukar fansa a yanzu haka. Sare ya bayar da wani kakkausan jan kunne game da duk wani yunƙuri na ƙoƙarin tsananta yaƙin a nan gaba, inda ya gargaɗin cewa matsawai mayaƙan Houthi lamba da soji zai sa su mai da gagarumin martani mai tsananin da Saudiya bata taɓa tunani ba. Bukatunsu a bayyane yake: a gaggauta janye takunkumin da aka ƙaƙaba musu, dakarun Saudiya su fice gaba ɗaya, sannan a mayar da albarkatun ƙasar Yaman ƙarƙashin ikon asalin ƙasar. Cikin wata dabara ta siyasa, ya kuma aike da wani saƙo ga sojojin Yaman da ke aiki kafa da kafa da dakarun da Saudiya ke ɗaukar nauyinsu. Mayaƙan Houthi ba su da muradin zubar da jininsu 'yan Yaman da ke yaƙi domin biyan bukatun sojojin ƙasashen waje. Sai dai a gefe guda ko, masu sauraro, Tehran ta tsaya tsayin daka tana mai cewa mashigin ruwan nan ta Hormuz, wannan 'yan ƙanƙanuwar hanyar da bata wuce 'yan kilomitoci ba, ba za ta taɓa zuba ido tana kallon Amurka ta mamaye ta ba. Gwamnatin Tehran tana neman a janye dukkanin takunkumin da aka ƙaƙaba mata, a sako mata kuɗaɗenta da aka riƙe a ƙasashen waje, sannan a daina matsa mata lamba ta fuskar soji daga ƙasashen waje kafin a sake samun damar gudanar da harkokin soji na yau da kullum lafiya. A ɓoye dai ana ci gaba da fafutukar diflomasiyya don ganin an shawo kan matsalar soji da ake fama da ita a faɗin yankin Gabas Tsakiya. Amma an rawaito cewa Iran tana tsaka da wata tattaunawa mai zurfi da ƙasar Oman domin samun kyakkyawan zirga-zirga a mashigin ruwan Hormuz. Sai dai ana gudanar da wannan tattaunawa ne a ƙarƙashin wani yanayi na matsin lambar tsaro da rashin tabbas. A ɓangaren kamfanonin safarar jiragen ruwa na hula kuwa, lissafin ya canza baki ɗaya. Kamfanonin a yanzu suna cikin wani zaɓi mai matuƙar wahala na ko dai su shiga gagarumin ƙasar tura jiragen su ta mashigin ruwan Hormuz wanda ke waye da dakarun sojoji da ke gaba da juna da abubuwa masu fashewa a ƙarƙashin ruwa da tsarin makamai masu linzami, ko kuma su fuskanci ɗumbin asarar kuɗi idan suka sauya hanya ko suka yanke shawarar ƙin shiga yankin tekun baki ɗaya. Wanda yanzu, masu sauraro, ko da a ce hari ne guda ɗaya aka kai wanda ba a gano bakin zarensa ba, to fa ya isa ya sanya kuɗaɗen inshorar jiragen ruwa su yi tashin gwauron zabi, ya janyo jinkiri ga muhimman hanyoyin kayayyakin kasuwanci na duniya, kuma ya hana kamfanoni da dama zuwa yankin baki ɗaya. A waɗannan muhimman hanyoyin ruwan kasuwanci na duniya, rashin tabbas ɗin kansa wani makami ne mai zaman kansa. Kuma yayin da rikicin ke ƙara haɓaka, iyakokin ƙasar Yaman zuwa tekun Fasha, fararen hula da ke harkokin sufuri da kasuwancin makamashi na duniya da kuma tattalin arzikin duniya baki ɗaya ne suke ɗanɗana kuɗarsu a yanzu haka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.